To malam, batun sai Shawwal, wani lokaci za ka riƙa jin maganganu da yawa. So da yawa karantarwa da ta yaɗu a ƙasa Hausa ana kwaɗaitar da mutane. Sannan a farkon zaman mu ka kawo mana hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi wannan azumi bayan ya azumin Ramadana kamar ya azumci, wato za a ce dahar ne. Na'am, Na'am.
Shekara guda.
To malam, wasu lokuta zaka ji suna ce maka wannan azumi ma yakan iya zama makruhi ko yakan iya zama kaza. Wa'annan shubuhu ya kamata a ce ana karantarwa a karance da kawo mutane cewa lalle wannan azumi ne da misali ya tabbata akwai hujjoji da suke nuna cewa azumi ne ya tabbata Annabi yayi ko kuma yayi umarni a yi.
Eh, gaskiya wannan zancen da ka faɗa, Malam Umar, akwai shi saraha. Shine akwai zance da aka samu daga ruwayar Yahya Laifi ta Muwatta cewa ya ce an tambayi Malik alaihi rahmatullahi ta'ala dangane da azumin da ake yi bayan Ramadan guda shida. Sai Malik ke cewa ban tarar da masu ilimi da fiƙihu suna yin wannan azumin ba, sannan babu wani labari da ya iske ni daga gurin magabata cewa suna yi. So wannan lafazin da malam Imam Malik ya faɗi alaihi rahmatullahi ta'ala da kuma abin da ya biyo baya na cewa a ƙasa, a ce ina nufin a cikin bayanan da ya yi gaba ɗaya kan azumin, yana cewa kuma du magabata suna gudun kar abin ya zamto bida'a. Yace abin nan suna gudun kar ya zamto bida'a, yana nufin magabata. Sannan.